Ka kwantar da ni ce ina jin bacci tun da su.
Ka ai yaya, gaskiya sai dai in nemi wani mutum ya taya ni. Dan wallahi jiya ma da na kwantar da kai, yanzu joint ɗina duk ciwo suke. Kai kuma kana da nauyi, ba za a gane ba ne ba.
To ka kira kanwar ka Mama da ta taya ka kwantar da ni.
To ai kallo take a falo yanzu, ne mata magana ma sai kai mu rashin kunya.
Au, kallon nata ya fi kwantar da ni. Come on, get out, je ka kira ta, kira ta. Mutum banza kawai. Stupid.
Shikenan kullum a zo a zaunar da mutum a wuri ɗaya, ba inda zai je kenan. Mu ba da rashin lafiya ba, amma kullum muna wuri ɗaya. Ni wallahi na gaji. Kin ga, tashi mu je ki taya ni in tayar da shi.
Ni? Ta ina zan fara? Ina mace, ina zan kama maka? Ai da ni da babu ni duk ɗaya ne.
Kina nufin ki ce ba za ki ba kenan?
Ba haka nake nufi ba.
Bari in je in gaya masa.
Assalamu alaikum. Ina za ka?
Na samu labarin.
Na samu labarin aurenki ya mutu.
Haka ne yallaɓai.
Ko menene dalili?
Mijin aure na da nake so, yau ya sake ni, ni ina zan je.
Ko dai saboda zuwan da na yi. Ki ci gaba da aikin ki a nutse kamar yadda kika saba, duk da dai ban san irin san da kike masa ba. Amma dai na san ya tafka babbar asara. Saboda yau sama da shekara 5 kina aiki a ofis ɗin nan, ban taɓa jin wani mummunar shaida a kanki ba. Saboda haka ki yi haƙuri.
Na gode yallaɓai.
Murmushi.
Darakta kenan. Mutumin kirki. Kin san me yasa ya hana ni fita? Yana tunanin ko zan yi zargin wani abu. Ko labari aka ban aka ce darakta ya jefi wani da mummunar kalma ko ya zalunci wani, ba zan yadda ba. Saboda mutumin kirki ne, na yarda da shi, ko ba haka ba?
Ya sani na Fadila.
Fadila ba ta nan tunda ta fita hannu ta dawo.
Wallahi ni kaina abubuwan dai ban gama ba, yanzu haka ina da 46 kawai bari ne na to ya ce bari in zo mu jikin naka in gama ya kake ji.
Haka ne, ai ga yadda jikin nawa yake ciki. Na yi fitsari a jikina. Gaba ɗaya kowa kowanne daga cikin ku ya kama hanya ya tafi inda yake so ya tafi. Haka ake rayuwa?
Ya ina ƙoƙari a kanka ba. Kwana biyu da abubuwan da ake a makarantar nan wallahi ba fahimta nake ba, gabaki ɗaya na tarkata hankali na akan abu.
Amma da abubuwan da nake yi ba ka gani ni.
Ni fa yayanku ne. Yayanku ne ni uwa ɗaya uba ɗaya. Ko kuma manta ne haka zumunci ya ce? Za ku riƙa bari na cikin irin wannan halin?
To ya sai in bar karatun nawa kenan. Ya ba zan bar karatu na ba, kai ka riga ka yi naka kuma.
Haka ne. Amma ni na bar abubuwa na sun ka nemo mun ruwa tukunna sha. Ka nemo mun ruwa na sha sannan sai ka ji san yana sannan
Zan samu ne yake.
Ina kika je? Kashe min shi za ku yi? Na ce kashe shi za ku yi, ina kika je na ce? Kin kama hanya kin yi tafiya ki.
Makaranta fa na je, Umma. An faɗa min cewa an manna admission ɗinmu, shine na je na duba ko sunana ya fito.
Me yasa ba za ki gaya wa ƙawarki ta je ta duba miki ba? Lalle sai kin je da kanki.
Ko kuma ni ki bari tunda zan biya ta FCE din sai in je in duba miki.
Dole na mai shiru. Duk ba gari ya tsaye ba kenan barayi na uwar tsintau. Duk ba halin ku ɗaya ba? Kai ɗin ma wani abin ne? Eh? Abin da na gaya maka kenan. A barka ka koma gida. Ka ce a'a, a kawo maka su, a kawo maka su. To yau gashi dai kannan naka ga abin da suka yi maka.
Umma, ni ma gaskiya farin da na fara tunani yanzu kenan. Ina ganin zan tattara kawai in bi ki can.
A to.
In zauna a gaban ki, idan ma mutuwa ne na mutu a can.
In Allah ya yarda ma Allah zai tashe ka. Ba za ka mutu ba. In ma haka kuke so ku gani to ba za ku gani ba. Ku je ku tattaro kayan ku. Ku je ku tattaro min kayan ku ba da ƙarami. Kin tashi ko sai na ɗirka miki dungu tukunna. Kin yi amai tuku. Tashi ki bar guri. Tafi ku je ku je ku tattaro min kayan. Ku je ku ɗebo kayan tukunna.
Amma ya ishe na ciki na cika.
Ka daure ka ɗan ƙara kaɗan.
Kin ga, kin san ba motsa jiki nake ba. Kar in zo cikin nawa ya zo ya cika da yawa. Abincin ya zo ya min yawa kasa samun sukuni. Ita kanta ba ta taɓa gajiya da yin duk halin da ake ciki. Tana dawowa daga wajen aiki. Ba ta da wata ɗawainiya illa ta yi min wanka ta fesa min turare. Kai ko caji ne sai ta goge min jikina. Matsalar dai kawai wancan matsalar ce.
To shi kenan dai yanzu. Sai kowa ya tattara kayansa ya san inda zai je, ku je ku yi ta sabgogin ku yadda kuka ga dama. Tun da dama ni ɗin nan ni na haife shi tun yana ƙanƙani. Ni na haifi abina, na renonsa, na komai da komai har Allah ya rayar da shi ya zama haka ba tare da matsala ba. Don haka kuma yanzu ba zan kasa ba. Sai ku je ku yi duk abin da kuke so ku yi tunda haka ya kamace ku ku yi. Ku je ku yi ta abin da za ku yi.
Amma dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ni zan iya barin karatun ma in dawo in kula da shi. Ba san raina ba ne.
Na shiga uku na.
Kin shiga dubu ma. Kin shiga dubu. Ga ku duba ku gani ƙanin matarsa nan makarantarsa ma ibari ya zo ya zauna da shi yake kula da shi. Amma wai ku jininsa ba ku kun kasa ku ce bari ku kula da su, kuma ba abin da bai muku ba a rayuwar duniya kuna ƙanana. Komai na ɗawainiyar ku shi ya ɗauka, makarantar ku tun kuna ƙanana ba ku san ku waye ku ba ma yake wahala da ku. Amma wai yanzu a nan larura ta same shi shine ku kuka kauce kuka kama hanya kuka rabu da shi, wato ya je ya ƙarata. Ko abin da kuke so kenan. Kun manta duk abin da ya muku na kyautatawa da ya muku, kun manta.
Allah sarki rayuwa. Duniya kenan.
A kai ni ɗaki.
Da na sani yau na yi rabo da matata, rabin jiki na ke ce yau bin ban kwana.
Jamila, Jamila. To gaskiya da na ji maganan nan sai na ji ban ji daɗi ba. Shi wannan wani irin rashin hankali ne haka?
Wa ya gaya maka, doctor?
A cikin abokan nan nasa ne, wa ma yake da suna? Oho, a dai cikin abokansa ne. Yanzu kun kai wata nawa kenan da rabuwa?
Aƙalla wata 4. Ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne in ji ko an samu wani ci gaba akan irin rashin lafiyarsa.
Ya ke da yanzu babu wani maganar aure a tsakaninku sai rabuwa, me kuma na damuwa da wani abin nan ɗinsa?
Shi kenan kuma dan mun rabu ba zan yi bincike akan abin da zai taimake shi ba? Ai ko ban taɓa ganin shi ba zan yi wannan.
Gaskiya ne. To, akwai wani kes da ya faru a wani asibiti a America. So irin wannan kes ɗin ne na Nasir. Akwai wani doctor dai, wani ƙwararren doctor ne. So akwai wani patient da na duba masa, gaskiya irin abin da za a caje shi ya kai about 25 million naira.
Miliyan 25?
Yes, kuma amma mutumin a shi dai ba wani gidan kirki ba, ba wata sana'a ba. Don haka ba zai ma iya biyan wannan kuɗin ba.
Na gode, doctor.
Jamila, har za ki tafi? To tsaya mana in taka miki mana ko?
A'a, doctor, na Allah ba sai ka raka ni ba. Na gode.
Wani ya muna zance da kai, na ka tafi kana ta kalle kalle.
Allah sarki. Da a ce baka san ni ba sai ka ce na fiye kalle kallon mata. Daɗinta ka fi kowa sani na.
Ikon Allah, yau wai kai ne da kallon wata mace. Lalle Jamila zaɓaɓɓiya ce. Wataƙila sanadin kai aka yi wa.
Ni kaina abin ya bani mamaki. Rabon da in kura wa mace ido kamar yau. Na manta tun bayan rasuwar matata Aisha yau shekara 5 ke.
Jamila takan iya zama hana rantsuwa ga duk wani namijin da zai ce baya kallon mata.
Jamila, me labarin?
Akwai maganganu da yawa a kanta. Na farko dai ba ta da aure. Sai dai ta taɓa aure, amma ba a taɓa yin aure da ita ba.
Look Habu, wace irin harɗaɗɗiyar magana ce haka?
Kwantar da hankalinka. In har kana son in warware ma wannan matsalar, sai dai ka biyo ni ofis yamma ce sai ka fasa mutum.
Habu kenan. Ko dan kaga ana mun waya lokacin mitin yayi. Zan iya fasawa in bi ka.
To mu je ciki ba.
Tashi ki je ku gaisa da mutumin nan, Jamila, idan ba haka ba wallahi zan saba miki a gidan nan.
Umma, gaskiya ni ba zan yi aure yanzu ba. Kawai a gaya mishi ya haƙuri.
To sai yaushe zaki auren? So ke ki ta zama a cikin gidan nan ba za ki aure ba har abada? Kar fa ki manta mai gidanku ne ya turo shi. Kuma sai da ya gaya miki cewa ki daure ki yi haƙuri ki je ki saurare shi. Kin kuma san yadda yake da mutunci a wurin shi ko?
Ni dai zan gaya mishi kawai ya yi haƙuri.
Jamila, in dai ki nemi biyayya, ki marabci baƙon nan. Ki auren ki ki huta mana, tunda mai gidanku ya yaba da halin shi. Kar ki bar shi a waje, ki shigo da shi ciki.
Sannu da zuwa, Alhaji.
Yau Hajiya Jamila. Ya hajiya da mutan gida?
Kowa lafiya.
To alhamdulillah.
Ina gani ya kamata mu ƙarasa ciki ko?
Allah Jamila. To na gode. Na gode fa da kyau da kyau. Mu je. Bayan Aisha ta sauka, sai dai bata samu ganin abin da ta haifa ba. A kan gadon asibitin da ta haihu a nan Allah ya mata cikawa. Tun daga lokacin rasuwar Aisha rayuwata ta munana. Yaron da aka samu sai na raɗa masa suna Abdulsalam. Shi ma yaron wata ɗaya da haihuwarsa sai Allah ya karɓi abinsa. Ganin wannan sai mutane suka yi min ca, suka ce ya kamata in yi aure saboda irin soyayyar da nake wa Aisha. Sai na ga dukkan mutumin da ya yi min maganar aure sai na ji kamar ya watsa min wuta a jikina. Yau shekara 5 kenan da rasuwar Aisha. Ban taɓa tunanin zan iya kallon wata 'ya mace in nuna mata soyayyata ba. Sai gashi yanzu zuciyata ta karkata ta canza. Ganinki ya sa zuciyata ta tafi kanki ta cewar in yi aure. Amma sai dai in kin amince da ni.
Allah ya ji kanta.
Amin Jamila. Sai dai Jamila ban ji kin ce komai ba.
Salamu alaikum.
Allah ya
Kai, kai, sannunku, sannunku, sannunku. Sannunku Ahmed, sannu Kabiru, sannunku, sannu. Kai, kai, alhamdulillah, alhamdulillah, zauna, zauna.
Zauna, zauna.
Zauna, sannu.
Sannu mama.
Kai, Allah ya muku albarka, ƴaƴan nan. Allah sa a gama lafiya. Allah ya muku albarka.
Ƙafafuwan da aka tafi hakan nan a ce yau gashi yau da ƙafa sai ya dawo. Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Kabiru, Allah ya daɗa sakawa da alheri.
To Hajiya, in ba shi din ba ai don sai dai daman shi yasa aka ce a tura shi, shi ba shi da kowa fa.
A'a ba dai.
A to Hajiya, wa ya damu da shi?
Allah sarki, zai yi ne, zai yi auren ne insha Allah, zai yi auren. Bari in je in shirya wancan ɗakin.
Dadi.
A'a. Ka san fa ta ce kan mu gaya masa wannan magana duk rantsi.
Wa kenan?
Jamila.
Ah, me kawo Jamila kuma cikin wannan maganar?
Jamila ita ta ɗauki ɗawainiyar ka Nasir, kuma ita ta biya kuɗaɗen da duk aka yi ɗawainiyar kar ka asibiti. Sannan 'yan saye-saye ne kaɗai muka yi iya daidai ƙarfinmu. Amma daga fara jinyarka zuwa samun lafiyarka, Jamila ta biya kuɗi aƙalla kimanin miliyan 30.
Jamila? Yanzu Jamila ce ta ɗauki nauyin duk wannan? Amma ina Jamila ta samu irin wannan kuɗin? Eh?
Nasir, Jamila ta nuna min za ta da a ce mutum yana da ikon da zai iya cire ransa ya ba wa wani mutum ya rayu, to da ta cire nata ta baka. Yanzu magana da nake gaya maka, mahaifiyarta ma bata san ta ɗauki gidanta da ta mallaka na gado guda ɗaya tak ta siyar da shi naira miliyan 28 da wasu sarƙoƙinta da wasu kuɗaɗe ta haɗa ta bamu.
Gaskiya ne.
Haka ne. Hakikanin gaskiya Jamila tana da gidan gado guda ɗaya. Kuma takardun na hannunta. Yanzu wannan gidan ta sayar?
Da na sani yau na yi rabo da ke.
Abin da baka sani ba ma, da Jamila tana da abin da ya fi haka ma, da za ta bayar ko kuma za ta sai da shi a kanka.
Wahalhalo kin ɗauka gaida ke.
Allah sarki Jamila. Ban kyauta miki ba Jamila, na zalunce ki. Hakika na rasa mace ta gari. Wallahi kishi na banza da kuma girman kai duk su suka sani na zo na aikata wannan abu da na aikata. Yanzu gashi nan ina da dama. Kun ga, ku taimaka da Allah ku zo mu.
Alaikum.
Aminu alaikum salam.
Nasir, Kabir ya kira ni ya roƙe ni akan kana son magana da ni. Da Allah kai sauri, ina son a maida ni gida kar a neme ni.
Nasir kai tsaye? Ba fa suna nake na a gurin ki ba. Ko da ke ba damuwa. Jamila, na kira ki ne saboda ina so miki godiya akan abubuwan da kika yi min. Kin ji?
Ban maka komai ba.
Kin ga, kai ki ɓoye min komai. Ba abin da abokaina ba su gaya min ba. Sun gaya min saboda addu'ar da zan miki ta je gare ki. Ni na san kina sona kuma na san cewa a duniyar nan zaki iya min abin da yafi wannan ba. Abu ɗaya nake roƙo a wurin ki. Dan Allah ki taimaka ki dawo gidana. Kin ji?
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na.
Kin ga.
Jamila, kar ki sake ki auri wani, babu wanda ya dace da ke a duniya nan in ba ni ba. Kin ji?
Sai an jima.
A kin Jamila, saurare ni. Na san cewa zaki iya sauraro na saboda har yanzu kina so na. Dan Allah kar ki min haka. Idan kika juya min baya a wannan lokacin, to abin da kike min gaba ɗaya ya zama ya tashi a banza kenan.
Me kake nufi?
Zan iya faɗawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kin ji?
Ka yi haƙuri. Babu ranar da ta fi min farin ciki irin wannan ranar a rayuwata.
Saboda zaki rabu da ni?
A'a. Saboda na sake ganin ka a tsaye akan kafafuwanka kuma duka gaban jikinka suna motsi. Allah na gode maka.
Jamila.
Salamu alaikum. Jamila amarya a gurin Alhaji Aminu. Amma Jamila, na ga tun yamma aka yi buɗar kai, amma ke har yanzu kanki a rufe. Jamila, ya na ga hawaye yana zuba a idonki? A'a, da komai gaya mun mana. Na tabbata cewar ke ba za ki kukan rabuwa da iyayenki ba, tunda ke ba yarinya ba ce. Kuma na san ba aurenki ba ne na farko. Me yake faruwa, Jamila?
Ba komai, Alhaji.
Jamila, don girman Allah ki gaya min gaskiya. Allah Allah. Jamila, na fi son komai da ɓacin raina. Jamila, ko dai a gida an tilasta miki ki aure ni ne? Jamila, anya kina so na kuwa? Jamila, ina so ki gaya min gaskiya. Ko dai da kina so na, yanzu da aka kawo ki kuma zuciyarki ta canza a kaina. Jamila, ki gaya min, in kuma wani abu ne yake faruwa ki gaya min a yanzu. Jamila, na samu labarin tsohon mijinki ya samu sauƙi.
Wai gaya maka?
Jamila, zancen duniya yana ɓuya ne? Jamila, ko dai gidansa kike so ki koma?
Ni ban faɗa maka haka ba, Alhaji.
Jamila, ki gaya min gaskiya mana. Jamila, ki fito ki gaya min dukkan abin da yake ranki. Kar mu zaman cutar da juna. Shi aure ana yin sa don soyayya ne, kuma aure ana yin sa don lada. Kar mu je mu kai kanmu ga halaka maimakon mu samu lada, mu je kuma mu ɗora wa kanmu zunubi. Jamila, ki fito ki gaya min gaskiya. Gidan tsohon mijinki kike so ki koma?
Ka yi haƙuri, Alhaji. Ni ma har yanzu ban san me yake damuna ba. Na kasa.
Dakata Jamila. Gidan Nasir kike son koma? Babu komai. Haka Allah ya tsara. Daman an fi so ka auri mai son ka. Shi aure da soyayya ya fi daɗi. Allah ya sa haka shi ya fi alheri. Ni ma Allah ya bani mai sona. Ban yi taɓa tunanin cewar zan auri mace a rayuwata in furta mata saki ba.
Amma babu komai, larura ce. Jamila, ki je na saki ki saki ɗaya. Kuma kar ki yi tunanin akwai wani abu a raina. Dukkanin abin da na yi miki na hidimar biki ko na sai miki, ki je na mallaka miki duniya da lahira. Kuma dukkanin wani abu da na taimako da zan yi, ba zan gaza yi miki shi ba. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata. Jamila, ba komai. Wannan kayan siyan baki da na sai miki, ina so ki yi amfani da su. Amma ki canja musu suna daga kayan siyan baki, ki mai da su sunan da ya kamata ki kira su da shi.